Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin Facaloli. Nuna min soyayya sosai, da na ce masa ina da ciki cewa shi ba ɗansa ba ne. Tun daga lokacin ban ƙara sanin inda yake ba, tun da bai bayyana min. Bismillahirrahmanirrahim. Facaloli. Tunda bai bayyana min ahalinsa na gaskiya ba. Ta fashe da kuka sosai, falon ya tsit. Amiru ya ɗago, idanuwansa suka yi jajir. Ya ce, "Hakika duk abin da na yi na san na yi laifi, amma duk abin da na aikata ɗin ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya, domin mahaifiyata asiri ta zuba wa Galadima a cikin abinci da bai ci ba, ni kuma sai na ci. Sai daga baya na ji tana waya da Fulanin Sura akan ta sanya masa wannan maganin." Sai ya fashe da kuka, jikin kowa na wajen yayi sanyi. Mai martaba ya tura aka kira Fulanin Sura har ma da Fulanin Mazugal. Nan da nan suka iso, duk jikinsu a sanye kamar sun san abin da ya faru. Mai martaba ya shaida wa Fulanin Sura duk laifin da ta aikata. Jikinta yayi sanyi, ta fashe da kukan munafurci. Fulani Mazugal ta ce, "Dama irin wannan ranar nake jira, ni ma a da ta sha amfani da ni da zuciyata akan cutar da Yarima, sai daga baya na gane na fice daga jam'iyyarta. Wannan mata ita ta sanya wa Galadima wani ciwo a mararsa da har yanzu na san yake fama da shi, na sanya kusanci mace, sannan ko da aure yayi ba zai taɓa samun ƙaruwa ba." Kowa ya sanya salati. Fulanin Sura ta dinga aman jini a wajen na baƙin cikin tonon asirin da aka yi mata. Ganin haka mai martaba ya sa aka fita da ita, zuciyarsa na ƙuna sosai. Wai wannan matarsa ce, uwar gidansa, kuma take son ganin bayansa. Lallai ya zama masa dole ɗaukar mummunan mataki a kanta. Sosai Mawashi ya ji kunya ga kuma baƙin cikin abin da matarsa da ‘yarsa suka aikata masa na ɓoye masa abin da ya faru da ‘yarsa a baya. Ya fara kumfar baki wai sai ya kulle Amiru. Galadima ya masa wani kallo na yaro bai san wuta ba sai ya taka. Dama irin wannan ranar yake jira, ranar da zai tona masa asiri. Sai kuwa ya ce, "Ai tare za ku tafi da shi. Kai ka manta irin zalunci da kake wa 'ya'yan mutane, yara ƙanana da kuke fita da su ƙasar waje da kuke safarar su. Shin su yaranka ne? Ko kuwa dan an yi wa 'yarka sai ka ce za ka yi kumfar baki? To wallahi ƙaryarka ta gama ƙarewa. Dama saboda haka na dawo domin in kama ka dumu-dumu cikin laifin." Haba, sai ya fara borin kunya. Tuni Galadima ya ɗan kaɗa ɗan yatsansa, sai ga sojoji sun shigo. Nan da nan suka yi gaba da shi har da Amiru ɗin, sai kuka suke na tashin hankalin abin da suka aikata. Amra sai kuka take tana kiran "Daddy, Daddy." Hajiya Rabi kuwa ko a jikinta, domin ta san dama akwai irin wannan ranar tana nan zuwa, shi yasa take nusar da shi a koda yaushe, amma ya sanya takardar rashin mutunci ya toshe kunnensa, ya ci gaba da ɗora ‘yarsa kan keken ɓera. Mahaifin Amira ya fara zubar da wasu hawaye masu zafi, ya ce, "Wallahi yaya sakin Maryam zan yi. Ashe duk kitimurmuran nan da ake haɗawa a gidan nan da sanya bakinta a ciki. Ashe har sharrin da aka yi wa Galadima a gidan nan na fyaɗe da aka ce ya yi wa wata yarinya duk sharri ne. Ashe abin yana gindin ɗanta. Daman an ce ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ne, kan me shi yake komawa?" Sai ya fashe da kuka. Hajiya Maryam ma sai kuka take da yaranta, domin duk a gabansa aka yi komai. Amiru shine babban ɗansa, sai Sa'adatu da take aure a Amerika, sai Khalid, sai Hafsa, sai autar su Rabi'atu. Sa'adatu ce kawai ba ta wajen, amma duk sauran yaran suna wajen, domin sai da mai martaba ya tara kusan rabin yaran gidan da yake su biyu ne maza, da mai martaba da ƙaninsa mahaifinsa Amiru, sai ƙannensu mata uku duk suna aure. Sosai aka kacame da kuka, domin har da yaransu Fulanin Sura a wajen da Fulani Mazuga, sai kuka suke abinsu. Mai martaba ya murmusa sannan ya ce, "Ai saki bai kamace su ba, barin su ya kamata mu, sannan mu aikata musu abin da muka san za su ji ciwo sosai, domin shi saki sau da yawa ba alkhairi ba ne. Mu bar su su girbi abin da suka aikata, ya fi mu ce za mu ɗauki matakin sakin." Sosai ya gamsu ya kuma yarda da shawarar da ya basa. Dama ana cewa yana zaune da mata ɗaya sama da shekara 30, saboda haka kwanan nan zai auri budurwa, idan ma mutuwa za ta yi ta mutu. Mai martaba ya ce a shigo da wannan yaron wanda a da ake ganin ɗan Galadima ne. Sai da aka shigo da yaron kowa ya ƙara gaskata cewar ɗan Amiru ne, saboda kama suke sak. A da ne ake ganin yana kama da Galadima a rashin kama, ko da yake akwai jinin Amiru a jikin Galadima, ko ba komai za su yi kama. Amra ta rungume yaron, soyayyarsa na huda zuciyarta. Tabbas iskanci ya yi rana, tun daga shi dai ta ajiye ɗan shege. Tunda take bata taɓa zina ba sai akan Amiru. Shi ne namijin farko da ya fara saninta a matsayin ƴa mace. Duk iskancinta sai dai ta je club ta je party, amma bata taɓa bin maza ba. Sannan sai yanzu ne take ganin haƙƙin mahaifiyarta ne ya kama ta, domin ta sha kuka akan lalacewa da take yi, ba ta taɓa kawo kukanta zai mata illa har haka ba. Sai gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya yi ikonsa a kanta. Mai martaba ya yi gyaran murya sannan ya ce, ina son wannan magana ta zama sirri a tsakaninmu. Kowa ya binne ta a cikin zuciyarsa, tamkar bai taɓa sanin ko jin wannan labarin ba. Abin da dai ya faru ya faru ɗin. Haƙuri da juriya shi ya kamata mu yi, Allah ya bar mu da imaninmu. Sannan maganar wannan yaron ina son a bar shi a hannuna, ni na san me zan ce wa jama'a. Sannan a yanzu zan ɗaura auren Amra da Amiru, domin ko da sun rabu mummunan taban da ya goga mata ba zai taɓa gushewa ba. Saboda haka ku yi haƙuri da yanke hukuncin da na yi. Sai kuka Amra take tamkar ranta zai fita, domin har ga Allah ta tsani Amiru, ta tsani mafi muni. Tsana mafi muni, amma ba yadda za ta yi ko don kunyar mai martaba ta karɓi auren. Bayan an ɗaura auren ne Hajiya Maryam ta rarrafa har gaban mai martaba tana zubar da hawaye ta ce, ya mai martaba, ina neman alfarma a yafe min, wallahi na tuba tun ranar da na aikata abin da na aikata din. Sannan akwai wani sirri wanda ba a faɗa ba. Ni da Fulanin Sura mun haɗa baki muka sa Galadima ya yi wa wata yarinya fyaɗe, muka haɗa baki da wani Ahmad inda yake aiki ya lalata rayuwar yarinyar. Mu a tunaninmu yarinyar za ta tona masa asiri, sai kuma abin ya dawo kanmu da wata ajila wacce ta nuna tana son sa ya ƙi ta. Yarinyar har aljanu take tayarwa saboda shi. To shi ne da Ahmad ɗin ya kawo mana batunta, muka haɗa baki da ita ta dinga bibiyar rayuwarsa har ta sanya wa yarinyar abu cikin lemo ta sha har komai ya faru. Mu dama mun yi haka ne domin ya ajiye ɗan shege, ashe kuma Amiru ne ɗana zai haɗu da wannan ƙaddarar. Ta kai ƙarshe tana kuka mai cin rai. To sai kowa ya tabbatar da rashin imaninsu, kowa kuka yake game da tarin jin haushinsu. Mai martaba ya yanko mata wata tambayar ya ce, to ke saboda me kika aikata hakan? Idan ita waccan saboda kishiya ta yi, kefa? Ta share hawayenta har da majina sannan ta ce, saboda Facala. Facala ta fi kishiya. Kishin sauri ya fi na kishiyar asali, saboda kishin Fulanin usul ne nake tamkar me. Saboda haka yasa duk na aikata abin da na aikata ɗin, kuma tare aka auro mu rana ɗaya ma, amma sai na ga ta fi ni komi, iyayenta sun fi nawa arziki, sannan ita kuma matar sarki ce. Kowa ya mamakin furucinta, sai dai abin da ta faɗa ba ƙarya a ciki, domin kishin Facala ta fi kishiya. Mai martaba ya gyaɗa kai ya ce, dukkanku ba ni za ku roƙa ba, abin da ya kamata ku je wajen Galadima ku roƙe shi ya yafe muku, domin duk yadda zan ji zafi ba kamar shi ba. Sannan sai ku je wajen mahaifiyarsa ita ma ta yafe muku. Kai tsaye ta rarrafa ta je wajen Galadima ta taɓa ƙafarsa tana kuka, ƙwallar ma ta ƙi fitowa saboda zuciyar tasa ta bushe sosai. Ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, na yafe muku, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sosai na fashe da kuka na durƙushe a wajen, ashe daman duk wannan abin ba laifinsa ba ne, lallai ya zamar mata dole ta nemi yafiyarsa. Idan da me laifi bai wuce Yaya Ahmad da waɗannan mugayen ba. Ta zube a wajen, ashe gwara da Allah ya kawo ta wajen domin ta ji duk abin da ya faru, Allah ya wanke shi tsaf. Ina jiyo motsi za su fito, na yi saurin komawa ɓangare na, na zauna a falo ina jiran shigowarsa. Ai kuwa ya ƙi shigowa, na yi mamaki inda ya tsaya sai ga autar mama ta shigo. Tagumi ta ga na yi, hankalinta ya tashi, ta zauna kusa da ni har ta taɓa ni ban sani ba. Ta ƙara sanya hannunta daidai fuskata. Firgit na kalle ta ina cewa, yaushe kika shigo auta? Ta ce, tun ɗazu na shigo, baki san ma na shigo ba. Dama saƙo yaya Galadima ya aiko a ce miki wai yayi tafiya. Sosai na waro idona ina son zubar da hawaye amma na kasa saboda tuna da wadda nake tare. Ba na son tona asirin zuciyata. Autar mama ta ce, Anti Badawiya, don Allah ki bani shawara, na rasa wanda zan yi wannan magana da shi. Dama da Amira ce aminiyata uwar gidanki, amma na ga ita ma tana cikin matsala biyo bayan wasu abubuwa. Ina son ya Amiru amma yanzu ina jin kunyar sanar da iyayena ina son sa. Ina son sa ɗin. Tun da gashi har an ɗaura masa aure. Bayan haka mugayen abubuwan da ya dinga ƙullawa yayana. Wata damuwar ta fi wata, saboda haka na fuskance ta na ce, ki yi haƙuri ki sanar musu ɗin, tunda shi ma yana son ki, insha Allah za ki ji daɗin shawarar da na baki. Sannan ina son ki ci gaba da yi masa addu'a har zuwa 3 ga wani watan da zai fito daga gidan yari. Sosai ta ji daɗin shawarar da na bata har zuciyarta tana son matar yayan nata, tunda yayanta ya aure ta ta ji tana son ta sosai. Ta yi min sallama ta fito. Ranar kwana na yi ina kuka saboda son sa da ya kusa zauta ne. Bayan wata ɗaya ina zaune cikin tashin hankali saboda tunda ya tafi bai taɓa kira na ba. Hankali na ya tashi sosai sai ga bebi ta rungume ni ta ce, oh amarya da tagumi kuma. Na yi mata banza wai ni na yi fushi domin tun ranar da aka kawo ni bata kuma zuwa ba sai yau. Ta ce, a yi min afuwa wallahi ni ma kin san biki ya taho kuma Na san in har na sanar miki sai ki ce za ki fito, gashi kuma ba a wani daɗe da abin ba in katse miki amarci. Na yi mamaki na ce, da wa kuma? Ta ce, da wa kuwa? Yaya Zubair mana, wannan satin ne ma bikin. Na ce, ya Balaraba ta yi? Ta tuntsire da dariyar mugunta sannan ta ce, Balaraba ai ta daɗe da ƙarawa gaba, don kuwa yana dawowa ya sake ta domin da kwartanta ya kama ta bayan ta haihu. Dan jaraba shi ne fa ya danna mata saki har uku. Ga ɗanta mai larura, ashe shi ma ba ɗansa ba ne. Sannan a halin yanzu hajiyarsu ba ta da lafiya, ciwon zuciya ne ya kama ta, ba a san dai abin da ya janyo mata ba. Ko da yake baya rasa ɗan shegen da ake shirin haifa mata, ɗan Ahmad, domin a yanzu haka ta koma gidansu su Ahmad ɗin, kowa ya san da zancen. Sosai na yi mamaki, lallai duniya rawar 'yan mata mai kuma juyi juyi. Ismail ne zaune gabana yana roƙona na yafe masa abin da ya yi min ina ƙarama. Na son yi min fyaɗe da ya yi tun ina ƙarama, wato ɗan gidan kakana tsoho. Na yafe masa, shi ma tsoho har gidan sarauta ya zo aka rako shi ɓangare na ya yi ta yi min nasiha da zama da miji da 'yan uwan miji lafiya. Har kuka ne ga kuma damuwar da nake ciki. Har na fara bacci na ji ringin ɗin wayata, na ɗaga ba tare da na gane waye yake kira na ba. Muryar Ammi na ji cikin murna ta ce, Badawiya, yau dai Allah ya cika min burina, na ga 'yan uwana, ashe har mahaifiyata bata rasu ba da 'yan uwana. Mahaifina ne kawai ya rasu, ashe hatsarin jirgin ba da su ya ritsa ba. Iya kishiyar mahaifiyata ita ta yi musu asiri har suka manta da ni, sai yau Allah ya yi haɗuwar mu, ashe muna gari ɗaya ma. Na san kuma za ki yi mamakin wace ce yayata da na baki labari. Hajiya Rabi dai mai taimakon talakawa 'yar Hisba, ashe wajen aikin mu ɗaya. Na ma santa ta sani. Sosai na dinga murna, ashe mahaifiyar Amra ce yayar mahaifiyata. Lallai rashin sani, ashe Amra 'yar uwata ce. Amiru ya dawo, sun yi aure da Auta biyo bayan sanarwa mahaifinta da ta yi, kuma suna zaune lafiya da kishiyarta Amra. Ayatullahi ɗan Amra yana wajen mai martaba, ya zama tamkar ɗansa. Alhaji Mawashi an yanke masa hukuncin shekara 14, dukkanmu mun je saboda Mama Rabi. Takwara wacce na ci sunanta, yayar mamana mahaifiyar Amra. Ni da Amra muka ƙulla sosai, dama kuma su ma a cikin gidan sarautar suke, a tamfatsetsen gidan da ya gina a cikin gidan. Kusan irin yanayin ginin Galadima. Sosai na ware ina ta aikin girki domin yau ya aiko Amiru zai dawo. Ai kuwa na dinga tsalle ina murna. Na yi kyau na da ni, gani 'yar shawalwala. Amira ma tana can tana nata shirin, domin ni da ita ko magana na yi mata ba ta amsawa. Na rasa me na yi mata, ni kuwa sai gyara nake amsa ni da Amra. Mama Rabi har gida ta aiko mana da masu gyara mu. A can a can kakarmu ma mama har zuwa ta yi gidajenmu ta yi mana kwana ɗaiɗai da yayin mama na maza waɗanda suke Maiduguri. Ashe duk abin da nake yana hango ni ta CC camera wacce ya haɗa da wayarsa, kusan rabin abin da nake duk yana gani na. Wani yayi dariya, wani kuma ya ji tausayi na, domin yanzu ne ya gane tabbas ina son sa. Bayan sati ɗaya da dawowarsa, idan ka gani sai ka ɗauka mun yi shekara 10 da shi ne. Ina maƙale a kafaɗarsa na raka sa ɓangaren Amira, ashe wai tana da ciki wata 5. Na yi mamakin yau da ta karɓe ni hannu biyu. Ga cikin ya fito sosai, sai zuba masa shagwaɓa take yana biye mata. Ni kuwa na yi kamar ban ma san suna yi ba, domin kakarmu mama ta koya mana zama da kishiya. Ta tabbatar mana in dai ka nuna wa kishiya a gaban miji kana kishinta, to ka ba ta ƙofar raina ka. Gwara ka zama ɗan duniya a gidanka, ka nuna baka san wani kishi ba, a bayan fage ka yi abinka. Ai kuwa ita da kanta ta ji kunya, shi kuma ya kashe min ido na tsokana, na turo ɗan ƙaramin baki na gaba, ya yi min alama da mu tafi, yana son ya ja bakina. Na tuntsure da dariya, ashe Amira tana gani ta yi saurin haɗe fuska. Ni ma na ce a lokacin zan rama. Na saƙalo hannunsa ta gefen ƙuguna, na yi masa kiss muka wuce abin. Ai kuwa na kunna ta har da kukanta, domin Galadima irin namijin nan ne mai masifar shiga rai, ya haɗa komi da ya kamata mace ta so shi. Muna fita ya ɗauke ni cak, ko kunyar fadawa baya ji. Muka je ɓangaren Gwaggwala, ranar na sha dariya. Tsohuwa mai abin dariya sai barkwanci take. Da ta lura ma kamar Galadima yana son mu tafi, sai kuwa ta ɗauko min curin daddawa ta ce in taya ta danƙawa. Ai kuwa ya dinga toshe hanci, da ya gaji ya ɗauke ni cancakaras kamar ƴar tsana. Ai kuwa ta dinga sababi tana cewa, eh, rashin kunya ai gadon ta kai Aliyu, ubanka da uwarka ma haka suka yi. Sai yayi ta ɗaukar ta kamar bebin roba. Muka yi ɓangaren Fulani. Matar tana so na sosai, har na cire kunya na ce, Ammi, Yau kuwa akwai madarar shanun nan mai zafi. Ta ɗauko ta a kicin ta kawo min. Ta kirawo Galadima ta ce yarinyar nan fa ciki ne da ita. Ya kasa ɓoye murnarsa. Washe gari muka je asibiti sai ga ni da ciki na sati ɗaya, wato yana dawowa ma na samu. Lallai rabo yana iya kashe mutum. Na yi shekara 10 gidan Ahmad ban haihu ba. Ashe rabo yana gidan Galadima bayan shekara 5. Wasu yara na hango farare ta da su, kana ganin su kaga fuskar mahaifinsu, mace da namiji kansu ɗaya sai ƙaramar su. Wata hamshakiyar mace na hango cikakkiya, ashe Rabi'atul Badawiya ce. Na sha jallas ɗina, na buga uban ɗauri mai kyau, ga kuma ƙaton ciki na a gaba, haihuwa yau ko gobe. Yan biyu na Amra da Ammar suka yo kaina da gudu, na ce wash za ku illata ni. Zulaihat ta ce Ammi ni ba za ki ɗauke ni ba. Uwar kishi kenan. Na ɗauke ta na ɗora ta kan cinyata ina dariya. Sai ga babansu ya shigo, wato Galadima, shi da yaran Amira guda biyu, Rabi'atu da Hafsa, suka yo kaina suma. Ita ma Amira yaranta biyu tunda ta haife su bata ƙara ba. Ni kuwa gani da yara uku da ciki, duk da na farkon yan biyu ne, amma a shekara 5 yara na uku, ga kuma na ciki. Tsohuwar da suka shigo tare na kafawa ido kamar na santa, ta fashe da kuka tana cewa Balaraba ce, na san ba za ki gane ni ba. Bara na koma yi, yanzu gashi ido ɗaya ya fashe min tun sanda na yi hatsari wajen neman asirin da zan raba aurenki da ɗan sarkin da na jikin aura. Iyayena sun kore ni tun sanda aka kama iyayena saboda ni. Dan Allah ki yafe min, ke da nake yi wa gorin haihuwa, gashi nan ke kina da yara kusan 5 amma ni babu ko ɗaya tun wanda na haifa ya mutu. Sai ta fashe da kuka. Na tuna kusan kwana 2 kenan da Hajiya ta zo har gida aka tuƙo ta a keken guragu ta zo neman yafiyata, ita ma kuma sai gata. Duniya kenan, wanda bai zo ba ma jiransa take, domin shi ma Ahmad Ajila ta gudu ta bar masa ɗansa tun sanda ta gudu. Ahmad shine na farkon fara zuwa neman yafiyar mu ni da mijina Galadima. Na ce na yafe mata, sannan na bata kaya masu yawan gaske. Baby kuwa yaranta biyu suna zaune lafiya da Yaya Zubair. Amra ma yaranta biyu, autar mamma yaranta ɗaya namiji, Amra kuwa yaranta mata ne. Haihuwar da na yi na haifi 'yan biyu, daga nan na ce na tsaya, don har ƙwayar hana haihuwa na sha bai sani ba. Ai kuwa na ga ɓacin ransa sosai har sai da ya yi min yaji da ƙyar muka sasanta. Mama uwar gida na ɗauko darasi domin yanzu zawarawa uku ne da ita. Mubarak ya sakar mata ya ta dinga tsine masa, sai dai har yanzu bata risina ba. Ni kuma ban damu ba tunda ni dai na san zuciyata a wanke take. Galadima ya biya wa iyayena kuɗin kujerar Makka, Malam Ammi, sai Mama Rabi da Mama kakata. Ai kuwa na dinga murna ina sanya masa albarka. Amira ma ya kai wasu daga cikin danginta har da amaryar babansa budurwa sabuwa gal a leda. Fulanin Sura dai tana nan ta zama mahaukaciya domin har gashin gabanta take yagowa tana ci. Allah ya ɗauki rayuwar ta bayan ta sha doguwar jinya. Na ci gaba da makaranta har na kammala na samu aiki na zama cikakkiyar likita a ɓangaren gynecology. Ranar ina kwance kan cinyarsa ya miƙo min farar takarda na amsa gabana yana faɗuwa. Har ban san lokacin da na yi tsalle ba ganin takardar wani tafkeken asibiti wanda ya rubuta mallaki na ne. Ai kuwa na nufe shi ina murna. Ya tabbatar min ita ma Amira ya buɗe mata wani ƙaton shop. Gashi yanzu an ƙara masa matsayi a wajen aikin shi, shine mai babban soja mai jan ragamar sojoji na Najeriya. Ranar har uniform sai da muka sa ni da Amira. Ammar ya taso da son soja gashi da muskilanci irin na ubansa. Gashi shi kaɗai ne namiji a cikin yaransa, sai dai nan gaba. Muna zaune cikin aminci da ƙaunar juna. Kuma a yanzu muna zaune lafiya da kishiyata biyo bayan kyautatawar da nake mata. Mijinmu yana kwatanta mana adalci duk da kowa ya san ya fi sona domin ni ce zaɓin zuciyarsa kuma farin cikinsa. Alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Facaloli. To, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, kuma darussan da suke ciki Allah ya ba mu ikon ɗauka. Na gode, taku har kullum Maman Yasmin.
Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi.
Dan na fi ƙaunarki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙawatacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu, wato Labarina Hausa Novel, domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya.